الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشعنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسانه. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, hudubar mu ta yau 13 ga watan Zulhijja, hijira tana da shekara 1442, wanda ya zo daidai da 23 ga watan bakwai, miladiya tana da shekara 2021. Taken hudubar mu shine darussa abin lura bayan ibadar layya. Ya ku bayan Allah, mu ƙara jin tsoron Allah, mu iya ƙoƙarin wajen nisantar zunubai da saɓon Allah, saboda yawaita zunubai da saɓon Allah yana cikin dalilan da suke kawo bala'i da musibu a cikin ƙasa. Idan muna so Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye muna, to mu iya ƙoƙarinmu mu canza halayyanmu, mu gyara ta, mu nisanci zunubai, mu kusanci Ubangijinmu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahama shi a cikinmu, kuma ya taimake mu, ya biya bukatocinmu, ya yi wani damuwarmu. Haka kuma 'yan uwa bayan Allah, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomin da ya muna, wa'inda suke na bayyane da na ɓoye. Wasu ni'imomin ba ma san su ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala, sai randa wani dalili ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada ma wata ni'ima da ya yi ma. Misali, irin ni'ima ta lafiya, ba ka ƙara tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ma ni'imar lafiya sai ka shiga asibiti, ka isko wasu cikin wani yanayi na damuwa matuƙan gaske, sannan za ka ƙara tabbatar da cewa lalle Allah ya ma ni'ima wannan lafiya da ya baka. To mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ni'imomin da ya muna, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙara muna ni'imomi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la in shakartum la azidannakum, in kuka gode zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuka yi butulci ko ka kafirce ma ni'imata, to azabata tana nan kusa kuma mai tsanani ce. Da haka mu iya ƙoƙarin wajen gode ma ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ko Allah sai ya ƙara muna. Ya ku bayin Allah, kwanakin 10 ga watan Zulhijja sun wuce, kuma gwargwado Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin ibada a cikinsu, kama daga tun daga farkonsu, askar, ayyuka na ibada waɗanda manza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son mu yawaita ibada cikinsu bai da waɗannan kwanaki 10. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da iko da yawa daga cikinmu wasu sun samu gwargwadon abin da ya sauka gare su sun yi. Haka kuma an yi ibada ta irin Arfa, ranar Arfa an yi azumi da makamantansu. To babu shakka wanda duk Allah ya ba dama ya yi ƙoƙari ya ribanci wa'annan kwanaki ya samu babban rabo, saboda Allah subhanahu wata'ala ya tanadar da duk abin da ka yi na alkhairi, Allah subhanahu wata'ala zai sa a tanade shi a rubuta. Allah subhanahu wata'ala zai baka shi ka karanta kana mai farin ciki. Ba amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sanya wa'annan ayyuka sun shiga cikin mizan hasanatu namu. Wanda ya tsarkake zuciyarsa ga ayyukan nan da aka yi, to babu shakka ya samu babban riba, domin Allah subhanahu wataala yana cewa ba umurce mu ba ko ba umurce su ba su bayin Allah face su yi ibada ga Allah subhanahu wataala suna masu tsarkake ibadan nan zuwa gare shi. Duk wanda Allah ya taimaka ya yi don Allah, misali ya yi azumin sana'ar fa don Allah, ba don ya yayata cewa yana yin azumi ba. Ranar sallah yassa gwargwadon abin da Allah subhanahu ta'ala ya hore mishi na kyawawan tufafi, ya zo masallaci ba don alfahari ba, ya yanka dabbarsa, dabban nan ya yanka ta ba don alfahari ba. Wannan ita ce rashin lafiyar da muke fama da ita. Lokacin da za a yi ibadan nan, ikhlasi sai a yi ta jayayya da ikhlasi, ka ja ya ja, wani ma ba ka ma sani cewa ba ikhlasi ka yi ba. Saboda idan ka sa ranka cewa zan yi layya amma don saboda ka ‘ya'yana su gani ga makwabta, shi yasa in waɗi tashi zan yi sai na yi layyan nan, kaga ba a sa ikhlasi a ciki ba. Ko kuma mutum yana jin tsoron fitinar iyalinsa, in bai yi layyan nan ba bai san yadda zai kwashe a cikin gidansa ba ga iyalinsa da danginsa, bai sani ba. To irin wannan kaga ikhlasi ya ragwanta a cikinta. Kuma da yawa za ka isko muna yin wannan layya, mutum babban fatan shi idan aka zo wajen tarin nan tare ni da ake yi, babban fatan shi shine a ce ragon shi ya hira kowa, a ce duk unguwarsu, duk tarunan unguwarsu babu wanda ya kai ragon shi. Su kaga irin wannan yana sa riya ta shigo. Don haka wanda Allah subhanahu wataala ya ba dama ya tsarkake niyyarsa ga wa'annan ibadoji da muka yi, babu shakka ya samu babban rabo, ya samu wani tanadi ga Allah subhanahu wataala wanda bai san iyakarsa ba sai ya je lahira ya gani. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin fa'idojin da za mu amfana a cikin wa'annan kwanaki da suka gabata shine haƙuri, haƙuri akan bin umarnin Allah wajen gabatar da farilla, musamman irin ta aikin hajji ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba iko. Za ka ga mutum yana faɗi tashi musulmi ya tanada domin ya tafi aikin hajji don ɗaya ya bi umarnin Allah subhanahu ta'ala ya sauƙi farali. Haka ma ita ma wannan layyan za ka ga mutum yana faɗi tashi ga shekara, da wuya a ce yana da wata rana da zai yanke ko da misali bunsuru ne a gidansa, a iyali su ci su samu ni'imar wannan, amma sai ka isko ga rana guda ya yanke wato dabbobi ko dabba wadda take mai tsada, ya zo ya yanke ta saboda Allah subhanahu wataala. Wannan haƙuri akan yi ma Allah subhanahu wataala da'a shi ke kai ga wannan. Don haka ta koya mana cewa idan ka yi niyya za ka iya daurewa, ka yi haƙuri, ka yi biyayya, ka yi da'a ga Allah subhanahu wataala don ka samu rabon lahira. Haka kuma daga cikin abin da muka koya a cikin wannan shine godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana faɗi akan wannan dabba da ake yankawa, idan aka yanka ta a ambaci, idan za a yanka a ambaci sunan Allah, idan ta faɗi wato ta ranta ya fita aka gyara, to Allah subhanahu wataala ce ku ci, ku ci daga cikinta, ku baiwa wanda ma bai roƙa ba, ku baiwa wanda yake mai bara, duk ku ba su taimako. Wannan Allah subhanahu wataala ce mun yi haka ne don mu sauƙaƙe muku akan wannan wato ni'imomi da Allah subhanahu wataala ya yi muku domin ku zama masu godiya. Kenan in ka yi ibada musamman irin wannan da wasu ibadoji, abin da ake so ka gode ma Allah. Allah ya baka ikon yin layya, sai ka gode ma Allah. Ba dubarar ka bace, ba ƙoƙarin ka ba ne, sai ka gode ma Allah. Allah subhanahu wataala yana son masu gode masa, kuma in ka gode Allah ya ƙara ma. Daga cikin darussan da za mu koya a cikin wannan ibada shine wato jaruntaka da Annabi Ibrahim yake da shi, wanda asalin tarihin wannan layyar shine an umurce shi ne ya yanke ɗansa. Mafarkin annabawa gaskiya ne, kuma ya tashi ya bi umarni, da shi da ɗansa duk suka miƙa wuya ga Allah. Irin jaruntaka da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, shi yasa Allah subhanahu wataala ya sako ayoyi masu yawa a cikin Alkur'ani yana ambata Annabi Ibrahim, ambata ta girmamawa, yana cewa mu yi biyayya gare mu bi abin nan millarsa, hanyarsa, mu bi duk ayyukan da ya yi. Wannan ayyuka ne masu kyau, Allah subhanahu wataala yana yabon su, kuma Allah subhanahu wataala ya ce badaɗayinsa ne ma wanda yake masoyinsa ne. Allah subhanahu wataala ya girmama Annabi Ibrahim wurare daban-daban, har Allah subhanahu wataala yana siffanta shi da cewa walam yakum minal mushrikina. Annabi Ibrahim ya cika wato babban jarumi, ya cika wanda yake abun koyi. Allah subhanahu wataala ya faɗa ma annabi, ya kuma faɗa muna al'umma cewa mu bi mu yi koyi da Annabi Ibrahim.
Saboda irin wato tun sadda ya tashi yana kyamar shirka. Allah subhanahu ta'ala ya hore ma a cikin zuciyarka ka ji cewa kana kyamar shirka. Duk abin da yake bautar wani Allah ya zama ba ka son shi, ba ka ƙaunar shi, ba ka son ka yi kusa da shi, to wannan babbar rahama ce. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake yabonsa, wa lam yakun minal mushrikin. Tun tashin shi har ya girma ba abin da yake sai fada da shirka, kuma ya shiga hatsari mai yawa game da wannan fada da shirka. Har cikin wuta an yi rame, an hasa wuta, an jefa shi, ba don komai ba saboda wannan kyamar da yake ma shirka. Amma cikin iko Allah, Allah subhanahu ta'ala ya tseratar da shi, ya taimake shi, kuma ya ɗaukaka darajarsa. Daga cikin jaruntaka shi shine ya kai iyalinsa inda Allah subhanahu ta'ala ya ce ya kai su. Inni askantu min zurriyati biwadin ghaira zi zar'in inda baitikal muharram. Allah subhanahu ta'ala ya umurce shi ya kai iyalinsa inda babu kowa, ya kai su saboda umarnin Allah, kuma su ma suka yi da'a suka bi saboda umarnin Allah suka zauna. Don haka jaruntaka ta Annabi Ibrahim da miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da yadda da Allah da yadda da umarnin Allah shine babbar hanya ta Annabi Ibrahim da nisanta daga shirka. Wajibinmu ne mu yi koyi da wannan, domin babban abun koyi ne. Ba wai ka mu ji tarihin layyar shi kawai, asalin tarihin layyar ba mu, a'a, abinda a ɗabi'unsa da ayyukansa wa'inda Allah subhanahu wataala ce mu koyi da su, mu koyi da su. Wannan shine babban nasara, babbar wato babban rabo gare mu. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi shine wato babu tsanantawa a cikin addini. Ba a ce dole dole sai ka yi layya ba, ba a ce dole sai ka tsananta ma kanka ba. In ka tsananta ma kanka ba addini ya tsananta ma ba, yana yiwuwa kila wani abu ne kake gudu, kamar abin da muka ambata ɗazu cewa kana gudun fitinar iyalinka, kana gudun wani abu da ko kana gudun a ce ba ka yi layya ba. Wannan duk yana iya sa babu lada. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya karɓa mu na ibadojinmu. Allah subhanahu wataala ya albarka gare mu, ya albarka ga zuri'armu, ya albarka ga shugabanninmu, matasanmu. Allah subhanahu wataala ya kai ma shugabanninmu jagora, ka aza su bisa ga hanyoyi waɗanda za su amfane mu, su amfani al'ummar musulmi da mu da su gabaki ɗaya, ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.